Ta yau nawa ga wata? Yau muna Lahadi ta 5 ga watan 8, kuma ni na wani ya ce Sha'aban, 5 ga watan Sha'aban, amma 6 ya ce kuma 6 ga watan Sha'aban, amma bai yake ko 6 ga watan Sha'aban, ran Talata dai wata ya fita na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 26 ga watan 2 na shekara ta 2023. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin sauraren karatukan addinin Musulunci bayan ɗan break na zaɓe. Da fatar an yi zaɓe lafiya, alhamdulillah. Da fatar kuma Allah ya jiyar da mu alheri akan zaɓuɓɓukan da aka yi. Na malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العمل في صلاة الجماعة. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم بالناس فليخفف، فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء.
Na'am. A wannan hadisi na Yahya an Malikin an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: idza salla ahadukum bin nas falyukhaffif, fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabira, wa idza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha. A wannan hadisi, kamar yadda muka gani, Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Huraira. Imam al-Bukhari wannan ya ce wannan isnadi inda duka ji an ce Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, to shi shine asahhu asanid Abi Huraira. Amma asahhu al-asanid kulliha shine an Malik an Nafi an Ibn Umar, shine isnadi mafi inganci. Malik an Nafi an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallama shine as-sahhul asanid, inji Imam al-Bukhari kansa. Mun gane ko? Saboda haka Abu Zinad mun san dai shi wane ne, mun gaya muku sunan shi me Abdullah ibn Zakwan. A'raj shine Abdurrahman bin Hurmuz. Sai Abu Huraira radiyallahu anhu, duk dai waɗannan mun yi bayanai a kansu, wanda yake manya-manyan malamai ne. Kuma cikin bayanan da gaya muku, Zuhuri ya ce waɗannan malamai sun hana wa mutane su shakata a garin Madina a lokacinsu. An Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: idza salla ahadukum bin nas falyukhaffif. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku yayi sallah da mutane kamar limami, ka jagoranci mutane, za ka yi limanci a sallah, to ka yi a hankali, ka yi a hankali. Wannan sallah aikin mi ne? Aikin addini, ibada ne ta addini. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yi amfani da sunan ibada ka cuta wa mutane, ka ce ibada ce. Kamar wasu mutane masu taurin kai, irin masu sujjadan nan ta ƙarshe, sai an zo sujjada an gaya musu sujjada duk sujjada ce, ya daɗe in kai mai magana ce wai addu'a yake. Saboda Allah ka wahalar da mutane, to duka waye saka? Me yasa ba ka yi garka a farko ga sujjada farko? Sauran sujuddun suna da bambanci ne da sauran sujjada? Ba su da bambanci. Kana limanci, ina ruwanka da addu'a? Ka bari in ka gama ka yi mana. Ba nafiloli ne, sannan ba lokaci dai na addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yad'uni fa astajibu lahu. Ba sulusul lailil akhir, sai kana jam'i ka zo ka sa mutane da mai ciwon jiri da mai ciwon hawan jini da mai ciwon, ka ja su haka, mutane su taso sun fita natsuwa. Ko mun san cewa at-tumanina, natsuwa ko farilla ce, rukunin min arkanis salati. Mutum ya gaji saboda Allah. To kun ji shirya Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Annabi ya ce idza salla ahadukum bin nasi falyukhaffif, ya sassauka, yayi a hankali a hankali. Fa inna fihim ad-da'ifa, saboda mi? A ciki akwai mutum mai rauni, akwai mai rauni. Kun san dai mai rauni ai ko? Kila marashi lafiya ne shine rauninsa, kila tsufa ne da yake bayanin zai zo. Ayi a hankali, mutane ba ɗaya ba ne. Yadda kake jin ƙarfi da nishaɗi a lokaci ɗaya, wani haka yake jin shi ko kasawa da kasala a lokacin da kai kake jin nishaɗinka. Da sai mutum ya ce ai addini ne kaza, addinin to kaji an ce ka sassauka, saboda akwai mutane da different capacities, dole ka san yadda zaka mu'amala da su. Wannan mai rauni, wasa kima, akwai wanda yake shi kuma rashin lafiya yake da shi, ba yi da lafiya, to ya zaka jin sa? Ka yi ruku'i mai tsawo, ka yi karatu mai tsawo, ka yi sujjada mai tsawo, sai ka zo ka yi abin da baya cikin sallah, sujjada ƙarshe wai addu'a kake. To me kake nema ne? Eh, ba ka nema a nafilar da kai kamin a tashi sallah? Ba sujjada ba ce ita wannan? Ko kuma in idar da sallah din, shin ba ka yin nafila sai ka yi sujjada, sai dai a sallar farilla domin ka gallaza mutane? Wannan bai yi ba. Mutane su daina amfani da addini wajen cutata mu mutane. An hana wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce a sassauta, kada a tsananta. Ba wurin cutatawa kuma kamar wurin tsayin karatu, wurin ruku'i, wurin sujjada, su ne mafi wahala, su ne mafi yawa. Mun gane ko? Wal kabir, sannan akwai dattijo. Wannan dattiɗe ne, shekarun sun yawa, yana neman ya huta. To me kake nema ne? Kana son ka bashi wahala irin wannan dattijo? So ayi abubuwa a hankali. Wa iza salla ahadukum li nafsihi, to ga solution. Wani zai ce an hana kaza, eh an hana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ga solution. Idan kai kake sallah da kanka, kai cilonka, kai ɗaya kake sallanka, fali qawil ma sha. To in kana so ka cika daren ko ka cika ranan ma yadda kake so. Mun gane? Mun gane? In dai kai kaɗai kake, yadda kake so ka yi. Amma da mutane kam, to ka bi abubuwa a hankali, ka yi addini a hankali tare da mutane. Wannan shine hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أنه قال: قمت وراء عبد الله بن عمر في صلاة من الصلوات وليس معه واحد غيري، فخالف عبد الله بيده فجعلني حذاءه عن يميني.
وحدثني عن مالك النافع أنه قال: قمت وراء عبد الله بن عمر في صلاة من الصلوات. Watan shi Nafi ya ce, a wani sallah daga cikin salloli na tashi zan bi Abdullahi bin Umar, sai ni tsaya bayan shi a wata sallar. Walaysa ma'ahu ahadun ghairi, amma ba wani tare da shi sai ni. Wato mu biyu za mu sallah, sai ni tsaya bayan shi. Haka yayi daidai? Eh, yayi ne daidai? Sai ya komo dama ko? To fa khalafa Abdullah bi yadihi faj'alani hiza'ahu an yamini. Saboda haka sai Abdullah sai ya sa hannunsa haka, ya tura ni haka, ya jawo ni da hannu guda, ya dawo da ni ta ina? Ta damansa, sai ya mai da shi daidai. Wannan ya nuna mana ina mamu zai bi liman sallah in suna su biyu, daman shi. To haka ake, kuma alhamdulillahi mutane akan wannan sunna suke. Kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رجلا كان يؤم الناس بالعقيق، فأرسل إليه عمر بن عبد العزيز فنهاه. قال مالك: فإنما نهاه لأنه كان لا يعرف أبوه.
Subhanallah. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رجلا كان يؤم الناس بالعقيقة، فأرسل إليه عمر بن عبد العزيز فنهاه. قال مالك: وإنما نهاه لأنه كان لا يعرف أبوه. سبحان الله، kaji mushkila ko?
Ta wannan asar na Yahya ibn Sa'id al-Qadi ya ce akwai wani mutum a Aqiq, Wadil Aqiq. Aqiq wuri ne mai yawa a Madina, tunda jami'ar Islamiyya har kusan Zulhulaifa duk ana kiransa Aqiq. To a Madina kenan nake magana. Umar ibn Abdul Aziz watan sarki ne mafi adalci. Umar ibn Abdul Aziz ya yi adalci bayan an samu mulki na sharri na kama karya da gallazawa da fir'aunanci, sai ga Umar ibn Abdul Aziz ya zo, sai aka samu kuma sauƙin mulki. Bayan mulkin Hajjaj ya wuce, sai ga mulkin Abdul Aziz ya zo, kuma an ji sauƙi, an ji daɗi, ya yi adalci sosai da sosai. Sai yasa Imamu Shafi'i yake cewa khulafa'ur rashidin guda nawa ne? Eh? To Imamu Shafi'i ya ce guda biyar ne. Guda biyar ne, ba guda huɗu ba ne. Yadda ka san hudun Abubakar, Umar, Usman, Ali, sai shi Umar ibn Abdul Aziz, su ne khulafa'ur rashidin. Manzilarsa ta kai an sa ya cikin khulafa'ur rashidin. Mun gane ko? To lokacin mulkinsa akwai wani ɗan zina a Aqiq yana bayar da sallah a wuri. Sai mutane suka fara surutai. Sai Umar ibn Abdul Aziz ya hana shi, ya aika ya ce to ya daina, ya daina. To wannan shine kake ganin cikin fiqh ana cewa waladin zina, ɗan zina bai ba da sallah, makaruhi ne. Wannan shine asali. In mutum ɗan zina ne, na'am, gaskiya ne shi ba laifin shi ba ne, laifin uwayen shi ne ko? Dan bai san lokacin da iyayen suna "I love you" da wani ba har aka yi mata ciki ta haihu, ai shi bai san wannan ba. Shi dai ya tashi ya ga kansa yadda ya ga kansa. Ba laifin shi ba ne gaskiya, laifin uwayen ne. Amma problem inda yake yanzu, kai adda laifi, tunda kai aka gani ba a ga uwayenka ba ko? Kuma kai an ka san tarihinka, kai ka zama wani abu. So kaga waɗannan abubuwan kamar mulki ne na siyasa. Kaga wanda bai da tarihi baya shiga irin waɗannan abubuwa ɗin. Wanda baya da tarihi mai kyau baya shiga. Da sai sa ake cewa ɗan zina, wato shi limanci martaba ce, girma ne babba. Mutum wanda aliman sharifi ne, in ba yanzu da aka lalata limanci ba, amma babban mutum ne, saboda aiki ne na khalifa asalan. Sai in halifa ya na'ibanta wani, ya yi wakili, ya ce wani je kai. Su kaga ba ƙaramin aiki ba ne kamar mulki. To ana son mai tarihi kyakkyawa a cikinsa. Cece ku ce bai bari addini ya tafi. In ba an cire kawai mutane sun fara ɗumi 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 ɗumi, ba yadda tafiyar za ta yi, sai an fitar da shi ko? So saboda haka Umar ya ce ya bari kawai ya je a fili kawai ya ja jikinsa. So kaji yadda aka yi. Umar ya ce ya bari kawai ya tafi abinsa, ya fi mishi sauƙi, don wanda bai san tarihin ba zai san tarihi. Amma in yana mamu yana bai sallah, ina ruwan kowa da shi, tunda bai shiga harkar jama'a ba. Ba sai ka shiga harkar jama'a kana son girma ko ka fito kowa ya san ka ko ya ganka ba, ba na ake tonon asiri ba. To baka fito ba, ka yadda ka yi biyayya, kaga ba wanda ya san yanayinka. So da haka duk wanda yake da irin wannan yanayin, kada ya shiga irin waɗannan neman irin waɗannan abubuwa da binciken salsala yake yawa a ciki har a kai ga makura inda babu mafita. Allah ya kare mu. Qala Malik wa inna ma nahahu li'annahu kana la yu'rafu abuhu. Kaji ko? Imam Malik ya ce wai abin da yasa Umar ibn Abdul Aziz ya hana shi saboda ba a san waye uban shi ba. La'imun ne, la yu'raf man abuhu, ba a san wane ne uban shi ba, sai yasa aka ce ya bari kawai ya huta. To mutane wanda ake kira shege kenan a Hausa ko? To baya limanci, baya limanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am.
صلاة الإمام وهو جالس. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب فرسا فصرع فجحش شقه الأيمن، فصلى صلاة من الصلوات وهو قاعد، وصلينا وراءه قعودا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا صلى قائما فصلوا قياما، وإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون.
Wani hadisi na Yahya an Malik an Abi Shihab an Ibn Shihab an Anas ibn Malik. Wata hadisi ne mai tsawo. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rakiba farasan fasuri'a. Wato wannan hadisi na Anas ibn Malik yana ba mu ruwaya cewa wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba hawan dabba, doki a cikin dabbobin. Wani lokaci Annabi ya hau mai doki, fasore, sai aka kayar da shi ya faɗi, salawatullahi wa salamu alaihi. Fajuhisha shiqquhu al-ayman, kuma sai ya samu targaɗe a ɓangaren yankinsa na dama, jikinsa ko hannunsa ko ƙafarsa, a gefen daman dai, jikin gefen dama, salawatullahi wa salamu alaihi, sai ya samu targaɗe, dokin ya kayar da shi. Fa salla salatan min as-salawati wa huwa qa'id. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sallaci wannan sallah ta wannan lokaci, wata sallah ce daga cikin salloli a wannan lokaci, sai ya sallace ta da zaune. Wa sallaina wara'ahu qu'udan, mu ma sai muka yi sallah, inji Anas, duk muka dawo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama a zazzaune, muka yi sallah bayan sa a haka dai. Su lafiya suke ko ba lafiya suke ba? Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama lafiya yake? Ba lafiya yake ba. Yayi sallah zaune, su ma sun yi sallah zaune. To me yasa tun da yake lafiya suke suka yi zaune, ba su yin tsaye su? Saboda koyi da kyau, saboda koyi suke da liman. Yanayin liman haka za a yi koyi da shi. Mun gane ko? Fa salla salata min as-salawat, sai wata sallah daga huwa qa'idun, wa sallaina wara'ahu qu'udan, sai muka yi sallah dukan mu a zaune bayan sa. Falamman saraf qala, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juya sai ya ce, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ya ce na yi haka ne kuma shi liman matsayinsa an sanya shi ne domin a yi koyi da shi. Fa iza salla qa'iman fa sallu qiyama, idan yayi sallah a tsaye to kuma ku yi sallah a tsaye. Wa iza raka'a, idan yayi ruku'i, farka'o, kuma ku yi ruku'i. Mun gane ko? Wa iza rafa farfa'u, idan ya dago kuma ku dago. Wa iza qala sami Allahu liman hamida, idan ya ce sami Allahu liman hamida, faqulu rabbana walakal hamd, kuma ku ce rabbana walakal hamd. Wa iza salla jalisan fasallu julusan ajma'un. To shine ashahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan liman yayi sallah jalisan zaune, fasallu julusan, kuma ku yi sallah a zaune. Ya ƙara ƙarfafawa ya ce ajma'un, duk ku dukanku, da masu lafiyan da wanda ba su da lafiya, kowa ya sallah a zaune. Mun gane? Mun gane yadda ake sallah ko? Umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai liman yayi a zaune to kowa ya sallah a zaune, haka ake so, saboda shi ya samu targaɗe ne. Mun gane? Ya hau dabba, dabba ta kayar da shi. Ashe wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne ko? Sannan kuma ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Ina masu cewa Annabi ya san gaibu? Da Annabi ya san gaibu da zai gane za ta kada shi ai ko da ya targaɗe, ai ba zai hau ba, ko ba haka ba? Kaga bai san gaibu ba, kamar yadda suke cewa Annabi ya san gaibu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, da abin wuyar Aisha yana batawa ya kasa gane shi, ayi ta bida, ayi ta bida, ayi ta bida. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. So wannan akwai abubuwa guda 10 wanda ne lecture da su a wataran waɗanda ke nuna Annabi bai san gaibu ba. Wannan daga cikin su ne dai, bai san gaibu ba, sallallahu wa sallamu alaihi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو شاك، فصلى جالسا، وصلى وراءه قوم قياما، فأشار إليهم أن اجلسوا، فلما انصرف قال: إنما جعل الإمام ليتم به، فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا.
Na'am, wannan hadisi ma kamar na farko. Yahya an Malik حدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت, واتن عائشة تاتي رضي الله عنها وعن أبيها، صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم هو شاكن. النبي صلى الله عليه وسلم yayi sallah alhali yana complain bai da lafiya, yana complaining bai da lafiya. Mun gane, yana shekawar bai da lafiya, salawatullahi wa salamu alaihi. Fa salla jalisan wa salla wara'ahu qaumun qiyaman. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yayi zaune yana sallah, amma wasu mutane sai suka yi mi? Sai suka yi sallah a bayansa a tsaye. Shi kan ya zauna yana sallah, su sauran sahabban da suke baya sai suka yi sallah a tsaye. Fa ashara ilaihim an ijlisu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya musu ishara haka, a zauna, a zauna, a zauna, a zauna. Yana musu ishara wato su dawo zaune, tunda shi ake koyi da shi, ai shi zaune yake yin sallah, to kowa ya dawo zaune a yi sallah a zaune yau. Falamman saraf, lokacin da ya idar da sallah sai juya ya ce masahabbai: inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Hakika an sanya mutane liman ne domin su yi koyi da shi. Duk yadda liman yayi, su ma mutane su yi a haka ne, abin da ake so kenan. Fa iza raka farka'u, idan yayi ruku'i ku yi ruku'i, wa iza rafa farfa'u, idan ya daga kuma ku dago, wa iza salla jalisan fa sallu julusa, idan yayi sallah a zaune to kowa yayi sallah a zaune, abin da ake so kenan. Mun gane, hadisin ingantacce ne, hadisin Bukhari da Muslim. To kamar wancan ne dai, haka ake son sallah. Idan liman yana sallah a zaune to kowa a zaune zai yi sallah. Na'am.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج في مرضه فأتى فوجد أبو بكر وهو قائم يصلي بالناس، فاستأخر أبو بكر، فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم أن كما أنت، فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جنب أبي بكر، فكان أبو بكر يصلي بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس، وكان الناس يصلون بصلاة أبي بكر.
Na'am, wannan hadisi ma kamar na farko ne, ile akwai ɗan bambanci na ruwaya. Wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun dan gane wani bambanci ne? Yace Hisham bin Urwa an abihi, amma na baya ce Hisham bin Urwa an abihi an Aisha. Kadiba wanda muka kare, amma an ga sai ya ce ma an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To hadisi ya zama me? Mursal. Hadisi mursali ne a wannan ruwaya, kuma haka aka rawaito ruwayar Muwatta a wannan ruwayar haka ne. Amma dai ruwayar ta inganta, wata ruwaya daga Hammad bin Salma da kuma Ibn Numair da Abu Usama, duka ta inganta, sun wassala wannan hadisi din. Amma wannan riwaya ce mursala, domin shi Hammad, domin shi wannan Urwa bai riski Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Mun gane? Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kharaja fi mardihi, shine waccan tace huwa shakin, shine yana complain bai da lafiya, to shine rashin lafiya kenan. Kharaja fi maradihi, ya fita a wani rashin lafiyar nasa. Fa'ata, sai ya zo, fawajada Ababakar huwa qa'imun yusalli bin nas, sai ya samu Abubakar yana yin sallah da mutane, wato rashin lafiyarsa na ƙarshe. Ko da ya zo sai ya zo ya samu Abubakar ya tashi sallah, yana sallah da mutane. Wa huwa qa'imun yusalli bin nas, yana sallah da mutane. Fasta'khara Abubakar, sai Abubakar ya koma baya. Fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an kama kunt, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yawa Abubakar ishara, ka tsaya haka kamar yadda kake, ka dai tsaya, ba damuwa, ba damuwa, ka tsaya inda kake. Mun gane? Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila jambi Abi Bakr, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna a gaba kusa da shi Abi Bakar.
Fakana Abubakar yusalli bi salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. To sai Abubakar ya kasance yana sallah da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wane ne kenan ya zama liman? Eh, wa ake koyi da shi? Shi Abubakar wa yake koyi da shi? Ya salli bi salati Rasulillah ko yana koyi da sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana an-nas yusalluna bi salati Abi Bakar. Sai su kuma mutane suna yin sallah tare kamar suna bibiyar sallah Abubakar. Abubakar yana koyi da Annabi, mutane na koyi da Abubakar. To haka aka yi wannan sallah ɗin. Mun gane ko? Wato shine kuma a wannan ne suke cewa jiyarwa babu illa. Kamar sun ce wa yana ladanci kenan shi Abubakar. Yana ladanci, yana jiyar da mutane akan haka, akan wannan sifa. Sabon nufi dai anan, duk abin da liman ya yi to shine mamu za su yi. Ko menene haka za su yi shi. Wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma a ya kamata mu tsaya sai karatu na gaba insha Allah, sai mu ɗora daga inda muka aje. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصل اللهم على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.